To, shekaran jiya, satin nan da ya ƙare muna, abubuwa sun faru masu ban mamaki Kano tsakanin mai girma Gwamna Abba Gida Gida da babban kwamandan Hisba, shehin malami Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Mutane suna ta bugowa suna maganganu. To ni gaskiya abin ba takaici ya bani, ni mamaki ya bani. Kuma har yanzu ban hita da mamakin ba. Kun san dalili? Saboda in ka kalli mutanen biyu, bari mu fara da mai girma gwamna, shi Abba Kabir. Duk wanda ya san Abba Gida Gida, in dai za ka yi adalci, za ka ce Abba mutum ne mai hankali. Muna tare da ku? Mutum ne mai hankali, kuma natsaccen mutum, mai natsuwa. Ko kalli ko sadda an kai kamfen, duk irin hayaniyar 'yan siyasa ba ruwan Abba Gida Gida da ita. Muna tare? Mutum ne mai hankali, natsaccen mutum, kuma mai tawali'u. Ina fatar kun fahimta. To sai ya fito ya yi wasu maganganu. To duk wanda ya san shi dole ya mamaki yaya an kai mai girma gwamna ya waɗannan maganganun. Kun ji ɗaya? Na biyu kuma, shi ma Malam Aminu Ibrahim Daurawa, duk wanda ya san shi, Malam Aminu dai yanzu Najeriya ba ɓoyayyen mutum ba ne, mashahuri ne. Ya ma fi Abban shahara. Shahara Aminu Daurawa ta fi ta Abba Gida Gida. Ina fatar kun fahimta. Saboda shi yanzu da Najeriya da wajen Najeriya ba inda ba a san Aminu Daurawa ba. Akan mi an ka san Malam Aminu Daurawa? Akan ilimin addini. Malam Aminu Daurawa shi ma mutum ne mai hankali irin Abba. Sannan gogagge ne ta ɓangare biyu, gogagge ne ga sha'anin ilimin addini, gogagge ne ga mu'amala ta duniya. Duk Malam Aminu Daurawa ya goge ga waɗannan abubuwan guda biyu. Ina fatar kun fahimta. Sannan shi ma mutum ne mai natsuwa kuma mai yawan fara'a. Malamai irin Malam Aminu Daurawa, da kyar, da yawa kana samun wata rana in ana cikin wa'azi an ka ɗauki caji, mallami ya yi fushi. Wa'adda kasa ɗan Aminu Daurawa inda yana wa'azi ya ɗauki caji ya yi fushi, yana da wahala a same shi. Kullum Aminu Daurawa cikin fara'a yake da sauran abubuwa dai gashi nan, bai cikin irin malaman nan shi ma masu hayaniya, masu zafi. Mutum ne mai sauƙin kai, kuma wayayyen mutum, wayewa da ta addini da ta duniya. Sannan mutum mai hankuri, ya sha ba da labarin irin gwagwarmayar da an kai shekarun baya kafin Allah ya kawo buɗi. Nan za ka fahimta yana da hankuri. Ina fatar kun fahimta. To, sai shi ma ya ɗauki matakin da ya ɗauka, shi ma mun yi mamaki. Saboda ranar Alhamis, irin yanzu da yamma, muke magana da Mallam Abubakar Malami. Ya ce min, "Ka ji maganganun da gwamnan Kano ya yi game da Hisba?" Ni ce, "Eh, lalle an turo min na jiya." Ya ce, "Mallam Aminu Daurawa aje mukamin nan zai." Ni ce, "A'a, in dai Aminu Daurawa da ni sai ba zai aje ba." Ya ce, "Gaskiya sai ya aje." Ni ce, "Baya ajewa." Saboda ni san da nawa Aminu Daurawa mutum ne mai hankuri. Hitina ba irin wadda ba a gani ba, amma an ka jimri. To sai ga Mallam Aminu Daurawa gobe ran mun yi wannan magana da Mallam Abubakar Malami ran Alhamis da yamma irin yanzu ma, gab da rana ta faɗi. Gobe Juma'a tun da sai an ka ce Mallam Aminu Daurawa ya ce ya aje aikin Hisba. To gaskiya na yi mamaki ni, don ban taɓa tunanin Mallam Aminu Daurawa ya aje ba. Saboda ba wai don ba a yi mai laifi ba, ko ba don bai kamata ya aje ba. A'a, irin hali ne da na sani na hankuri, da juriya, da hangen nesa, da sauran abubuwa. Ban taɓa tunanin Malam Aminu Daurawa yana ajiyewa, yana ci buɗe baki ya ce ya aje muƙamin Hisba ba. Da yake mu gare mu ajiye wanda ya ba wai laifi ba ce, ya yi daidai. Amma ni na yi mamaki, ni gaskiya ban taɓa tunanin ya aje ba. Saboda me? Saboda la'akari da cewa aikin nan da yake ai yana yi ne saboda Allah. In dai wani zai taɓa ka, duk aikin da kake saboda Allah, in dai wani zai ɓata maka rai ba shi Allah ba, ai bai kamata ka ce ka bari ba. Ni shine dalili na na cewa ban taɓa tunanin Mallam Aminu Daurawa ya ce don ai ba don Abba Gida Gida yake aikin ba, Allah yake wa. Shekara kusan 2 da sun ka wuce ko fiye da biyu kaɗan, akwai wani malami da ya taɓa iskan min nan gida, malami ne mai wa'azi. Sai ya ce min, "Wuri kaza da nake wa'azi bari zane." Nace, "Don me?"
Ya ce saboda mutanen wurin nan ba su son wa'azina. Ni ce, a dama kana yi ne don su ko don Allah? Ya ce don Allah. Ce to matuƙar ba Allah ya ce bai so ba, ci gaba da abin da kake. Ya za ka ba abin da kake don Allah, don wani ya ce bai so? To ni abin da matakin da na ɗauka, Malam Aminu Daurawa ya ɗauka kenan. To amma ƙaddara ta riga fata. Shi mai girma gwamna ya hau, shi ma Mallam Aminu Daurawa ya kasa hankuri, shi ma ya hau, ya ce ya ajiye. Ina fatar kun fahimta. Sannan mamaki na uku da ni kuma, irin soyayyar da na san akwai tsakanin mai girma gwamna Abba Gida Gida da Mallam Aminu Daurawa. Masoyan juna ne kuma da daɗewa. To ashe in abu ya faru tsakanin masoya irin haka ya kamata a fito openly in an open air a yi maganganun da za su kawo yamuci, duk su yamuci ƙasa. Don yanzu duk Najeriya ga ta yamuce akan abin da ya faru Kano. Najeriya ta yamuce ko ba ta yamutse ba? Ta yamutse. To shi ma wannan ya ƙara bani mamaki irin so da a ce dama akwai wani abu tsakaninsu, akwai wani takin feda ko rashin jituwa, to wannan ba a mamaki in ta faru. Amma duk wanda ya san su ya san masoya juna ne, to ba haka masoya ke yi ba. Ina fatar kun fahimta. To yanzu duk waɗannan abubuwan da na jawo cece ku ce, wasu su shigan ma Abba, Abba yayi daidai, a zagi Malam Aminu Daurawa, wasu su shigan ma Malam Aminu Daurawa, a zagi Abba, Abba bai daidai ba, kaza da kaza. Waɗannan duka yara ne, ba su san abin da ake ciki ba. Ina fatar kun fahimta. Don haka yanzu in mun ka ɗauki wannan irin shaidar da mun ka wa shi gwamna, Injiniya Abba Kabir, Abba Gida Gida, cewa mutum ne mai hankali, natsaccen mutum mai hangen nesa, kuma mai tawali'u, da shaidar da an kawa Mallam Aminu Daurawa, cewa shi ma mutum ne gogagge ga ilimi, gogagge ga al'amarin rayuwar duniya, shi ma mai hankali, mai hankuri, shi ma mai hangen nesan. Don Allah waɗannan ya kamata a ce sun samu clash? Bai kamata a ce sun samu clash ba. To me ya kawo sun kai clashin? Me ya kawo? Shedan, aikin shedan ne. Domin da a ce dama akwai wata azazza, sai a ce ai dama akwai azazza tsakaninsu. To ni dai iya sani na da su, na san masoyan juna ne, kun ban taɓa sanin wani abu ya shiga tsakaninsu ba. Don haka kaga mun yi mamaki yadda masoya biyu sun ka dawo har sun ka bari makiya sun ka shigo tsakaninsu. Mun yi mamaki. Shi yasa kaga Allah Tabaraka wa ta'ala yayi gaskiya. Suratul Isra'i, Tabaraka wa ta'ala yake cewa, wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsanu inna ash-shaytana yanzagu bainahum inna ash-shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ce ma bayina, bayina duka, ka ce musu yaqulu allati hiya ahsan. In sun ka tashi faɗin magana, su faɗi magana wadda yake hiya ahsan, ita ce mafi kyau, ba su faɗi magana mai kyau ba. A sadda duk za su faɗin magana, su faɗi wadda take ita ce mafi kyau. Don me? Ya ce inna shaiɗana yanzagu bainahum, domin shaiɗan yana sa ɓarna tsakanin. Shaiɗan ba abin da yake so kamar ya haɗa ɗan uwa da ɗan uwa, ya haɗa masoyi da masoyi, kamar yadda ya haɗa tsakanin Injiniya Abba Kabir da Shehin Malami Aminu Daurawa. Wallahi masoyan juna ne. Amma kaga sababbiyar kalaman da sun kai to ga baki Abba Kabir, sai ya zo bayan shi ya iza Abba Kabir ya waɗannan maganganu, aikin shaiɗan ne. Sai kuma ya koma inda Mallam, shi ma ya zuga shi, shi ka aje, an yi maula kai, shi ma ce na ajiye. Yanzu kun fahimci maganar? Don haka ga aiki sai Allah ya ce domin abin da yasa an ka ce inda duk za su haɗin magana su haɗi mafi kyau, inna shaytana yanzagu bai, domin shaytan yana sa barna, ba abin da shaytan ke so illa ya haddasa barna tsakanin musulmi. Inna shaytan, lalle shaytan, kana lil insani, ya kasance ga dan adam, aduwwan mubina, maki mai bayyanannar kiyayya. To wannan abu da ya faru tsakanin mai girma gwamna Abba Kabir da shehin malami Aminu da wallahi aikin shaytan ne. To mun gode ma Allah da yake tashin farko mun gano. Dama ciyon da ba a gano ba shi adda wayan magani. Amma da an gano ma ciyo ba sai a tai directly a yi magani ba. Alhamdulillah, kuma yanzu da mai girma gwamna da shi shehin malami Aminu Daurawa, kowannensu ya ji matsayin mutanen Najeriya, mutanen kirki, game da abin da ya faru tsakaninsu. Sun nuna baƙin cikin su da damuwarsu. Na yi imani da shi gwamna da Aminu Daurawa, kowannensu yana cikin da na sanin matakin da ya ɗauka. To muna roƙon Allah ya nisantar da mu daga shaiɗan. Yanzu na ji malamai da iyayenmu da warinmu da haƙannanmu ma An yi kira ga Malam Aminu Daurawa don Allah ya koma ga aiki ne, aikin nan don Allah yake yi. Sannan ku sani matsayin Kano gare mu, mu kan ba mu iya sallama Kano ga 'yan kwalta su lalata Kano. Kano tana da matsayi ƙwarai ga ne mu musulmin Arewa. Don haka duk abin da zai kawo lalacewar Kano, to wallahi mukan sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Na ji malamai sun yi kira, Sheikh babanmu Sheikh Sani Yahaya Jingir da sauran malamai dai manya da ƙanana duk sun yi kira. Na ji sarakuna, akwai wani basarake Zaria ya yi kira. To maganar wanda ta bani shawa shine maganar Shehin Malami Ibrahim Khalil. Ibrahim Khalil nan yake Kano, babba, yana cikin manyan malaman Kano. Na saurari magana ta shi, abin da to magana ta tafi kamin bisa ga duk ta sauran ta yi kyau, amma ta Shehu Ibrahim Khalil ta yi kyawu. Kusa abin da ya ce, ya ce dole ne Malam Aminu Daurawa ya sake koma ma aiki ne. To shi ya daɗaɗa min rai. Yanzu Malam Ibrahim Khalil matsayi ne na malami jagora ga Malam Aminu Daurawa, shi yanzu ba roƙo ya ba, umarni ya ba Aminu Daurawa ya koma. To muna tare da Sheikh Ibrahim Khalil akan wannan magana. Aminu Daurawa, kakkamance aikin nan ba don Abba Kabir kake yi ba, ba don wani kake yi ba, don Allah kake yi. In dai ba Allah ya taɓa ka ba, gobe tun da za ka koma ofis. Shi nan magana ta ƙare. In an kai haka na an yi mi dama shedan ne ya so ya haddasa fitina tsakanin musulmi, to yanzu an turmuza hancinsa ƙasa. Na gani, ban sani ko ta tabbata, shi ma mai girma gwamna ya ce ba a karɓi ajiyewar Malam Aminu Daurawa ba, kuma hadda cewa zai naɗa kwamiti. To in dai har gaskiya ne, ina roƙon mai girma gwamna don Allah ya ba kwamitin nan. Kwamitin ƙara ɓaraka ɗaya zai kawo wa. Ba magana kwamiti aka yi ba, yau ba Lahadi ba. Gobe tun da sahi ina kira ga Dr. Abdallah Gadon Ƙaya, sannan da mataimakin kwamandan Hizba, ƙarfe 9 na safe ku tabbatar da kun yi sammako gidan Aminu Daurawa, ku sa shi gaba ku kai shi ofis. Wannan umarni ne aka gobe ƙarfe 9 mu ji a bugo mai a ji labarin cewa Aminu Daurawa ya isa ofis ƙarfe 9 na safe. Don haka Mallam Aminu Daurawa, ka ji dai irin kiran da malamai sun kai ma, tun da bakin manyanka har ya kai ga warinka har ya kai ga ƙanananka waɗanda a ƙasa gare ka. Na yi imani ba za ka zuba musu ƙasa ga fuska ba. Wannan aikin kada ka mance don Allah kake yi. In dai ba Allah ya yi ma magana ta ɓata ma rai ba, ba dalilin zai saka ba abin da haka yi don Allah saboda wani. Kai kuma Abba Kabir, mun yi maka uzuri matsayinka na mutum, ba ma'asumi hake ga shedan ba. Don haka muna roƙon jama'a don Allah masu zagin gwamnati su bari, ba abin zagi ciki. Masu zagi ko arashi ga Malam Aminu Daurawa su ma su bari, ba abin arashi ciki. Musulmi ne, ƴan uwan juna kuma masoya juna, mu haka mun ka sani tsakaninsu. Don haka in har wani abu ya shiga, to mu mun san aikin shedan ne. Yanzu abin da an namu kawai a turmuza hancin shedan, gobe ƙarfe 9 na safe mu samu labarin Aminu Daurawa ya isa ofis. Muna roƙon Allah ya ƙara nisantar da mu daga shedan. Sannan shawara ga mai girma gwamna, kada ka naɗa kwamiti. Ba wani kwamiti yanzu, Aminu Daurawa ya niyya kawai, gobe su Abdallah Gadon Ƙaya su sa shi gaba su kai shi ofis. Kwamandan Hizba yana nan. Sannan da zuwan ka kai ko Aminu Daurawa, ka sa a taro ma duk 'yan daudu da a cikin garin Kano. A taro su. Daudu ku tabbatar da cewa ka tabbatar da baka bar ɗan daudu ko guda cikin garin Kano ba. Kano ba garin 'yan daudu ba ce, garin addini ce. Don haka ɗan daudu yayi can inda aka daudu, yayi inda uba ne daudu can. Kano ba garin 'yan daudu ba ce. Shawara ta biyu ga mai girma gwamna, waɗannan yaran da na zama ma matsala wanda sun ka jawo ma, ka dai ga irin samaki har mutanen da an mabiyanka sun yi Allah wadare da abin da ka yi. To waɗannan yaran in dai da gaske har sun taka rawa ga siyasar ka kuma kuna tare da su, to shawara ta gare ka in ya kai musu aure. Babu abin da an tare da su illa jin zafin rashin aure. In suna da maza, ka yi niyya matsayinka na gwamna ka aurar da banza balle na tare da kai, ka yi niyya kai musu aure. In ma ba su da maza, ka jawo ka samu mutane waɗanda an nan tare da kai, ka tilasta musu aure waɗannan yara, sannan ɗaya za ka huta da. In ba haka ba, ko gobe sai sun saka koma kwafsawa. Abin da ya faru muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Allah ka ci gaba da turmuza hancin shedan.